وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب ما يجوز من التمليك، باب abin da yake wato raba mutum da matarsa bayan ya mallake ta. حدثني يا عن مالك أنه بلغه أن رجلا جاء إلى عبد الله بن عمر فقال: يا أبا عبد الرحمن، إني جعلت أمر امرأتي في يدها فطلقت نفسها، فماذا ترى؟ فقال عبد الله بن عمر: أراه كما قالت. فقال الرجل: لا تفعل يا أبا عبد الرحمن. فقال ابن عمر: أنا أفعل، أنت فعلته. Mutumin da ya mallaki matarsa, ma'ana ya ba wa matarsa mulkin kanta da kanta, me matsayin wannan idan matar ta saki kanta? Mutum yana zaune da matarsa, sai ya ce ya mallaka mata lamarin auren nan tsakanin shi da ita a hannunta. In ta ga dama ta saki kanta, in ta ga dama ta ci gaba da zama. Ai ana irin wannan. Mutum ransa ya ɓaci a gida, yana tare da iyalinsa, abin ya kai ya kai, ce ke na ba ki dama a hannunki, in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki fita, in kin ga dama ki saki kanki, in kin ga dama ki zauna, ni kin ga tafiya ta. Ya ba ta tamliki, ya mallaka mata kanta, in ta ga dama ta saki kanta, in ta ga dama ta yi me, ta zauna. To a wannan lokacin idan matarsa ta zaɓi ta saki kanta saki uku a wurin, oho ke kika jiyo, yana fita in ya dawo ya ce bai yadda ba, shari'a ba za ta yadda ba. Na ba ki dama a kan kanki, in kin ga dama ki saki kanki, in kin ga dama ki zauna. Au haka kace ƙwarai kuwa, to na saki kai na saki uku. Shikenan sai ce oho dai ni na baki dama kanki. Sai ya fita yana ce kai saki uku ba da wahala, ke wallahi ban yadda ba. A ce a baka isa ba, I sit for that. Take da tace ta saki kanta saki uku, ban yadda ba, sai na baki dama ki. An fahimta? Ana samun istirahi, ana samun distance tsakani, to baka yi saka canja ba. Wannan ana baka damar da shari'a ta baka ne. Rashin sanin wannan ba zai sa a dawo maka da aurenka ba. Kaga sai ka zo makaranta ka san wannan. Da yawa mutane sukan ba matan su irin wannan mai damar, amma kuma ba ta yiwuwa. Domin ka ba ta dama kuma ta saki kanta, in dai an samu lokaci ya yi nisa tsakanin kai da ita, ba dama ka dawo ka ce baka yadda ba. Yasa za mu ji yanzu a nan. Haddathani ya an Malikin, Ubaydullah ya ce ya yi mun hadisi ya karɓa daga Imam Malik, annahu balagahu, hadisi ya zo wa Imam Malik, anna rajulan, wani mutum, ja'a ila Abdullahi bin Umara, ya zo wajen Abdullahi dan Umar. Kaga ba ambata ba wannan mutum sahabi ne ko me ko tabi'i ne, ba a sani ba. Shi yasa hadisin yana ɗaya daga cikin hadisi wanda ake ce musu me bayan ibhami, ya sunan hadisin? Maqdu'i ne ko muttasili ne hadisin? Mai matsayin hadisi, ya matsayin hadisin yake wannan? Wani mutum ya zo wa Abdullahi dan Umara, faqal, sai kira Abdullahi dan Umara, ya Aba Abdurrahman, ya Abu Abdurrahman, inni ja'altu amran ra'ati fi yadiha, na ba wa matata lamarin aure na da ita a hannunta. Shine abin da ya faru, na mallaka mata lamarin auratayya ta ni da ita a hannunta. Faɗallakat nafsaha, tace haka kace ƙwarai kuwa, sai tace to ta saki kanta kuma saki uku. Fa ma za ta ra ya Abu Abdurrahman Abdullahi dan Umara, me kake gani akan wannan matsalar? Fa qala Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi dan Umar ya ce arahu kama qalat, ya ce shikenan ya tabbata abin da ta faɗa, sakin nan ya tabbata yadda ta faɗa din. Fa qala ar-rajulu, sai wannan mutum ya ce la tafa'al ya Aba Abdurrahman, haba Abu Abdurrahman, kanka ce mun haka dan Allah, ai ni ba haka na so ka faɗa ba.
Dan na ce ta saki kanta, na ba ta zafi kuma ta saki kanta, sai ka ce abun ya tabbata? Fa qala Ibn Umar, sai Abdullahi Umar ce ana afalu, ce dole haka zan faɗa maka. Anta fa'altahu, ai kai kaiwa kanka wannan abu, kai kaiwa kanka. Ashe duk mutumin da ya ba matarsa zaɓi ta saki kanta ko ta zauna da shi, duk sanda ta zaɓi rabuwa da shi aurensa da ita ya mutu. Duk sanda ta zaɓi rabuwa da shi auren ya mutu. In ta zaɓi zama da shi to zaman yana nan, aure yana nan tabbatacce. Ya sa daina wannan gangancin. Da yawa mutane suna yin me irin wannan gangan. Ai na ba ki dama, in kin ga dama ki saki kanki ki tafi ki gidan ubanki, in kin ga dama ki zauna. Kawai ya ce ta zaɓi ta fita daga gidan ta koma gidan ubanta, sai ka zo ka tada gidanka baka nan, ka tabbatar aurenka ya mutu. Kuma yanzu ita ce za a tambaya, da kika ce kin zaɓi rabuwa, saki nawa kike nufi? Ita za zaɓi saki uku. To yanzu aurenka da ita ya ƙare, sai ta auri wani mijin. Da Allah an fahimta? Shafa rashin sanin ka da wannan a shari'a ba zai cutar da ita matar ba, kai yake cutarwa. Wannan rashin sanin sa a shari'a ba hanzari ba ne ba. Kuma za ka san wannan ba sai ka je me ka koya. Yasa wajibi a sanar da mutane aure, kuma a sanar da su babun ciniki. Dole ne wannan. Sai zai Imam Malik ce duk wanda aka tambaye shi a aure ko a ciniki bai iya ba da amsa ba, ba typical din ba kauye irin wannan mutum. Kauye kuma kauye zaman sa. Wa hadathni an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar kana yaqulu idza mallaka ar-rajulu imra'atahu amraha fal qada'u ma qadat bihi illa an yunkira 'alayha wa yaqulu lam urid illa wahidatan fayahlifu ala zalika wa yakunu amlaka biha ma kanat fi iddatiha. Kaji ma wani ƙarin ɗaurewar da aka yi wa mutum. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ya kira daga Imam Malik, shi ko daga Nafi'u, Nafi daga Abdullahi dan Umara. Abdullahi dan Umara yana cewa idza mallaka ar-rajulu imra'atahu amraha, duk sa'ilin da mutum ya mallaka wa matarsa lamarin aurensu shi da ita, fal qada'u ma qadat bihi, yanzu hukunci ya tabbata yadda matar ta yi wa kanta hukunci, to shine hukuncin da shari'a take kalla. Illa an yunkira alaiha, sai dai idan ta ce ita ta zaɓi rabuwa da shi saki uku, to a take sai ta ni ba haka nake nufi ba, saki ɗaya nake nufi. An fahimta? Saki ɗaya nake nufi. In ba haka ba, waya qulu lam urid illa wahidatan, ya ce a ni saki ɗaya nake nufi wallahi da nace na baki lamarin ki, in kin ga dama ki zauna, saki ɗaya nake nufi. Aka ce to fa ya halifu ala zalika, yanzu a haka ma bai tsira ba sai ya rantse. Shi yasa wannan asarin abin da yake nuna mana wanda babu shi a wancan hadisin, duk sa'ilin da mutum ya ce ya saki ma ya ba wa matarsa zaɓi, ka zaɓi abin da take so, ko zama da shi ko rabuwa da shi, in ta ce ta zaɓi rabuwa da shi, to a take har abada ta rabu da shi sai ta yi wani auren. Yana nufin me? Saki uku ne. Amma tana cewa ta zaɓi rabuwa da shi, ce to saki ɗaya nake nufi ba ne, sai ya ce to ka rantse da Allah saki ɗayan kake nufi ba har abada ba. Shi ma sai ya yi me? Sai ya yi rantsuwa. Yasa ma ya bi min tamliki, abin da yake raba mutum da matarsa har abada in ya bata matsayin tamliki, ma'ana ya mallaka mata lamarinta, to yana cewa ta mallaka mata lamarinta, yanzu ya bata igiya uku, tana cewa ta zaɓi rabuwa da shi, to duk igiya uku nan ta tsinke. Sai dai a takin ya ce ali ba saki ɗaya nake nufi, yana cewa saki ɗaya, to yanzu sai a ce to karanta saki ɗayan kake nufi. Kaga ashe duk mutumin da yake ya ba wa matarsa lamarinta a hannunta, yanzu yana nufin ya ba ta dama ta saki kanta saki uku ne a shari'a, ko da ba a faɗa maka ba, amma a ƙasan maganar abin da ake nufi kenan. To da an ce in ka ce ba haka ba, aka ce to ka rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya ce ya ba ta lamarinta yana nufin saki ɗaya ba saki uku ba. Wa yakunu amlaka biha, in ya rantse sai zamanto ya mallaki matarsa, tana nan a matsayin matarsa, shi ma ba da sharadi ma kana fi iddatiha, matuƙar tana cikin idda ba ta gama idda ba. Idan sanda ta ce ta zaɓi rabuwa da shi, sai dai tafiyar ta gida, sai da aka sati ɗaya sai ga kai Aka wata da ita. Sai zuwa na zuwa yake, ai ni da nake ta zaɓi ta rabu da ni ko ta rabu da ni, ina nufin ta dawo yanzu, dama sakin take zo. Don ya samu babanta almajiri ne, malami ne, ya je makaranta, zai ce ai kai ka ba ta dama ta saki kanta, yace to ai saki uku kenan. Wallahi Alhaji ba haka nake nufi ba. Za ka iya rantsewa billahi allazi la ilaha illa huwa saki ɗaya kake nufi? Zan rantse. To ka rantse. Yace na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa saki ɗaya. Ke yau kwana nan ki ai jini ɗaya ne, to shikenan ki koma gidan mijinki. Amma idan sai da ya bari ta yi jini uku, ta gama me? Ta gama idda. To yanzu ko da ya rantse saki ɗaya ne, yanzu ta nisa ta daga gare shi, ta nisa ta daga gare shi, sai an sake me? Saken ɗaura aure, kuma sai in tana so. Ta rabu da shi kenan, sai in tana so ya shiga cikin zaurawa, sai ya zo su haɗu, ya ba da sadaki da wali, a sake sabon ɗaurin aure. In ba wani a ka bani dai in jarraba wani kuma, hannunka dai ban ji daɗi ba, amma dai ka bari in jarraba wani. Dama wani tun muna yara muke wannan soyayya da shi, wallahi tun ina yarinya shi ya fara suna ma, yanzu kuma gashi Allah ya sa kaga kai ka sassaba, kamar ni in jarraba hannunsa. Ai an fahimta, an fahimta wannan matsalar. Babu ma yaji fi taliqatin wahidatin min at-tamliki, babun abin da yake wajabta saki ɗaya idan mutum ya ba wa matarsa mulkin kanta ko ya ba ta dama ta saki kanta. To in irin wannan sakin ya faru shi kuma wannan, to saki ɗaya ne, ko an yadda ko ba ta yadda ba, ko ka ce uku ko baka ce uku ba, in dai wannan tsarin da za a faɗa ne, to yanzu ka sake ta ne a matsayin saki ɗaya, duk da ka ba ta dama ta saki kanta, to yanzu saki ɗaya za a ɗauka. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن سليمان بن زيد بن ثابت عن خارجة بن زيد بن ثابت أنه أخبره أنه كان جالسا عند زيد بن ثابت فأتاه محمد بن أبي عتيق وعيناه تدمعان، فقال له زيد: ما شأنك؟ فقال: ملكت امرأتي أمرها ففارقتني. فقال له زيد: ما حملك على ذلك؟ قال: القدر. فقال زيد: ارتجئها إن شئت فإنما هي واحدة وأنت أملك بها. Kaji Ubaidullah ya ce ayi mun hadisi ya karɓa daga Imamu Malik, shi kuma daga Sa'id bin Sulaimana. Sa'id bin Sulaimana yana ɗaya daga cikin we fuqaha sab'ati na Madina. Bin Zaid bin Sabit, dan babban sahabi ne Zaid bin Sabit, an Kharijah bin Zaid bin Sabit, daga Kharija dan Zaid bin Sabit, mana ya karɓa a gurin kanin mahaifinsa ko wan mahaifinsa hadisin da yake jin malamai ne. To shi ma Kharijatu yana cikin fuqaha sab'ati. Annahu akhbarahu, Kharijatu ya bawa dan kaninsa labari, annahu kana jalisan inda Zaid bin Sabit, yana zaune a gurin mahaifinsa Zaid bin Sabit. Yana daga cikin ruwayatul aba'i anil ruwayatul abna'i anil aba'i, abin da karanta a cikin karatunmu na musalul hadis ko dan kai ce ka nemo ruwayatul aba'i anil abna'i ko ruwayatul abna'i anil aba'i, ka kasa nemowa. To gata in ka koma baya za ka samu ya fi 100 a cikin wannan littafin na Muwatta. Zaid bin Sabit yake cewa fa ata Muhammad bin Atiqin, sai ga Muhammad bin Atiqin ya zo masa, wa ainahu tadma'ani, hawaye na zuba a fuskarsa, hawaye na zuba a fuskarsa. Fa qala lahu Zaid: ma sha'anuka? Zaid ya ce, me ya same ka ne abokina ko dan uwana? Fa qala, sai ce, mallaktum ra'ati amraha, matata ne ka sassaɓa na ba ta lamarinta, in ta ga dama ta zauna da ni, in ta ga dama ta saki kanta. Fa fara qatni, kawai ya ce ita ai ta zaɓi ta rabu da ni. Fa qala lahu Zaidu: ma hamalaka ala zalika? Zai dace, me ya janyo kai wannan kasassaɓar, me ya janyo maka wannan? Qala: alqadaru, ya ce kaddarar Allah, kaddara ce kawai, Allah kaddara ce da sa bakin zai su fita ya faɗa haka. Fa qala Zaidun, sai Zaid ya ce, irtajiha, koma ka dawo da matarka, in shi ita in kana so, fa innaha hiya wahidatun wa anta amlaku biha. Ai saki ɗaya ne inda bata gama idda ba, sai ka fi cancanta ka mallaki a banka. Kaga an samu sauƙi daga wancan hadisin da muka karanta.
Wa hadisi an Malikin an Abdurrahman bin al-Qasim ana abihi, wato Qasim bin Muhammadin dan sayyidina Abubakar Siddiq, anna rajulan min Saqifin mallaka imra'atahu amraha faqalat anta talaqu fasakata thumma qala anta talaqu فقال بفيك الحجر ثم قالت أنت الطلاق فقال بفيك الحجر فاختصم إلى مروان بن الحكم فاستهلفه ما ملكها إلا واحدتان وردها إليه. Walla ya ce yayi mun hadisi daga Imam Malik, shi kuma daga Abdurrahman bin Al-Qasim, shi kuma daga babansa Qasim bin Muhammadin, anna rajulan, wani mutum, min Saqifin, daga Banu Saqifin, mallakan ra'atahu amraha, ya ba wa matarsa lamarinta, faqalat, sai ta ce anta dalaku, kana nufin ka sake ni? Fasakata, sai yayi gumbe amsa mata ba. Sun maƙala ta ce an ta ɗalaku, kana nufin ka sake ni? Faƙala bi fikin hajar, sai ce dutse ya bugi bakinki, dutse ya bugi bakinki, kamar zaki ne da Larabawa suke yi, kama ce bakin ka ya tunkuyi ƙasa, eh, bakin ka ya dunguri bakin turoso, ko ba haka an ake faɗa ba? A sun maƙalat, sai wannan mata ta ƙara cewa da mijinta an ta talaqo, kana nufin ka sake ni ne? Faƙala bi fikil hajaru, ya ce dutse a bakinki. Faqtasama ila Marwan bin al-Hakami, sai suka tafi wajen shugaba, gwamna, alƙali, sarki, jagora, mai kuɗi, attajiri Marwan bin al-Hakami, jarumi, kai duk abin da ake buƙata dai Allah ya tara masa. Ba a shugaba kuma ya zamo jahili, ba a jagoran mutane a ce kuma jahili ne, yasa duk al'amarin mutane ta barbare. Duka jagororin da suke jagoranta al'umma kaɗan ne suke da ilimin addini, dukkaninsu kidahumai ne, jahilai ne a addinin musulunci, ba abin da suka sani na addini, kuma yana riƙe da mulkin sama da mutum miliyan kaza a hannunsa. Matsalarsu ta addini bai da masaniya a kanta. Billahi lazi, da a garin nan in za a naɗa ka sarkin kasuwa sai ka yi riƙe, sai ka haddace littafin risala. Sarkin kasuwa in za a baka, ba mutum bai isa ya shigo kasuwa ba sai an kashi gurin sarkin kasuwa ya masa tambaya kan kasuwanci. Babul biyu'i wa ma shakalal biyu, yi mana bayani akan tsarin cinikayya, sannan za a ce an yadda ka shigo cikin kasuwa. Yanzu ba kana zuwa da kuɗin ka za a daka maka waso su yan kasuwa, wannan ya jaka gasan furnan, wannan ya jaka, shikenan dirriba da cin amana da zalunci sai ya katutu a cikin kasuwancin, sai Allah ya ɗebe albarkar a ciki. Ga mutane da kuɗi fam a hannunsu, amma Allah ya jefa musu talauci a zuciyarsu. Ga kuɗin da yawa, amma Allah ya cire albarka a cikin kuɗin. Mutum yana da miliyan kaza amma yana tsoron talauci. Yana da miliyan kaza ba zai iya alherin da zai fitar da wanda daga cikin yunwa ba. Babu albarka a cikin rayuwar. Rashin sanin kasuwancin ne kawai, yaki halal yaki haram, sai Allah ya janye albarka a cikinta. To in aka samu jagora ya zama malami, to duk abin da zai yi a cikin harkarsa zai yi da taka tsantsan, kuma in an gaya masa Allah zai saurara. Amma in jahili ne ki jahumi, in ka gaya masa Allah zai ji kawai wani labari kake baki na daban, labari kake baki irin tatsuniyoyin mutanen baya shi kake gaya masa. Har wani ma mai mulkin yake cewa wayan an naɗa su mulkin cire musu kansu ake a sa kan jaki, shi ya yadda ya mai da shi kan jaki sanda yake wannan kujerar ta mulki. Subhanallah, subhanallah. Yakunu zimamal amri bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu. Wala mushawara ya ce ai lamarin addini ana so ya gyaru, to a ba masu ilimi, a ba wa masu ilimi su riƙe wannan kambun. Yanzu ko tari kake yi yana rubuta alif alif a jiki saboda iliminka, ba wanda zai tsaye takarar, zai tsaye da kai a wajen wata takara ko wani matsayi, babu wallahi, babu. Kana da mutuncinka da darajar ka, ce wai wani saboda sana'arsa da nagartarsa shi muke so a bawa abu kaza, wallahi babu wanda zai duba wannan. Kawai wani zai mana amfani in mun dora shi akan abu kaza, shi ne contestant din mu, shi za mu bawa. A haka za a dora abin, amma ba me manufar addinin mu ba, me manufar rayuwar mu. A sai za da an cewa da shugaba ne ko eh shugaba ne amma wa jahili ne, haka sai abin da aka kai ga mutane. Sai za da abiya ta zo sai a tafi wajen shugaba, Shine zai haddade komai. Ita ce almadrasatul ula bi sayyidina Rasulullah, makarantar farko da manzo Allah ya kabata, shine jagora ko shine malamin. Duk sahabinsa da ya zo a matsayin hilafar manzo Allah shine malamin, shine mai fatawar, shine alƙalin, shine jagoran, shine komai. A komandan yaƙi shine, a ilimi shine, a kaza shine, illa iyaka koyo amruhum shura. Sai to ya za a yi matsala kaza a yi kaza ne, ko da halibobi da aka yi tun daga Umayyawa ko Abbasiyawa da aka fara, ba wani halifan da aka ce wai an naɗa shi a matsayin jahili. Ana zuwa zamanin Abbasiyawa da aka fara naɗa waɗanda ba san abin da suke ba, ana shan giya, ana rawa da mata. Daga nan lamarin addinin musulunci ya lalace. Europe suka shigo cikin musulunci ko suka lalata wa musulmi saboda waɗanda suke jagoranta al'ummar jahilai da ba san addini ba. Yasa an da ake so a ɗora lamari a in ƙwarya a inda ta dace, to a ɗora ta akan wanda yake yana da ilimin addini, musamman in musulmai zai jagoranta. Za a nahiyar mu za a naɗa wani abu a ce to za mu ɗauke gaba sai mun tabbatar da cewa kana da ilimin addini, ka san shika-shikan musulunci, ka san ka'idodin kaza, ka san kaza, ka san kaza, kai mana bayani akai. Wani mataki ka ɗauka kan ilimin 'ya'yanmu, me za ka yi mana? Ya unguwa kawai guda su tsaya ce mu ba mu yadda ba, duk ɗan takarar da ya zo kawai me za ka yi, me ya kai a addini, me ka sani na addini? Ba za mu zo mu tura jahili ya je ya dinga wakiltan mu ba, bai san daraja abin da muke yi na addini ba. Ana zuwa wajen Marwani da matar da mijin, fa sakhalafahu Marwani ya ce za ka rantse da Allah akan wannan abin da kake nufi, ma mallaka illa wahidatan, za ka rantse da Allah saki ɗaya kake nufi da kai mata. A nan ka ga Marwani ba bai ce bai sake ta ba, tun da ya ce ya ba ta dama ta saki kanta, ta ce saki kenan, kaga bai ba ta amsa ba. Zarar ba ta ragamar ya nuna auren ya mutu in dai ta zaba. Ya ce wallahi saki ɗaya, wa raddaha ilai, ya ce to shi kenan ka koma da matar ka saki ɗaya kai mata. Kala Malik, Imam Malik ya ce qala Abdurrahman bin al-Qasim ya ce fa kana al-Qasim yu'jibuhu hadha al-qada. Yafa mahaifina Qasim bin Muhammadin wannan hukuncin da Marwana yayi yana kawatar da shi, wa yarahu ahsana ma sami'a fi zalika, yana ganin shine mafi kyan hukuncin da za a yi wa duk mutumin da ya bawa matarsa ikon sakin kanta, in har ta zaɓi sakin to a rantsar da shi saki nawa yake nufi. Wa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika wa ahabbu ilayya. Imam Malik ya ce ni ma wannan shi yafi mun daidai, kuma shi na fi so na buga musuwa da shi. Allah ya ba mu fahimta. Amin. To ma la yabidu min at-tamliki, sai mu tashi abin da baya raba mutum da matarsa ko da ya ba ta dama ta mallaki kan nata. Daga nan kuma sai babul ila'i, sai mu shiga babi na ila'i, sai kuma mu je babu zihari. Wanda duk abubuwa ne wanda yanzu duk suna faruwa a cikin al'ummar mu, amma jahilci ya sa an yi nesa da addini ba a ganewa. Ya sa mutum yana tare da mata amma ba matarsa bace ba, gaba ɗaya tun shekara kaza da ta wuce ba matarsa bace ba, amma ko yana tare da ita a cikin rayuwa. Yasa a mai da hankali a fahimci wannan abubuwan, Allah zai taimake mu. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, albarka mu sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah sati mai zuwa akwai karatun da shi ma ba zai hana ba, ai bikin magaji baya hana na magaji ko yau insha Allah. Allahumma salli ala
والهادي إلى حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.